Don haka sai da anjima, na gode ni. Cewar Bili tana mai yanke wayarta ta faɗa kan gado tare da sake fashewa da kuka. Tabbas za ta so yin abin da mahaifan nata suke son ta yi na auren Sadiq, saboda ita kanta ta san Sadiq ya kai a sosa shi ma, sai dai kuma soyayyar Asad ɗin ce ba za ta iya cire ta a cikin ranta ba yanzu. Kana kuma duk da haka Asad ya fi Sadiq da abubuwa da dama, jama'a ne dai ba su sani ba amma ita ta sani. Ta raya haka a cikin ranta tana mai ci gaba da sakin kukanta. Jihar Kakul. Tarbar mutunci aka yi wasu babban yaya a cikin masarautar Fulɗe sosai. Tukuna a ƙarshe suka gabatar da abin da ya kawo su, wanda hakan kuma ya yi matuƙar yi wa Lamiɗo daɗi, saboda dama so yake ya aurar da ‘yarsa, to sun tsaya jiran shi gidaɗan da take faɗan zai bayyana ya bayyana ne sai a yi shaɗi tsakaninsa da Yariman Yamma. Sai kuma gashi a jiya suka tashi da jin labarin ya bayyana, sannan kuma yanzu ga wani nan ma an samu. Hakan yasa ba su bar wurin ba har sai da Lamiɗo ya sa aka tsaye da ranar shaɗi, wato sati mai kamawa na gaba kenan. Muddin ya ga zai iya, shi yaron sai ya zo, cewar wazirin Lamiɗo. Ai kuwa hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Galadima da Wambai ba, yayin da babban yaya kuma ya ji jikinsa ya yi matuƙar yin sanyi, saboda baya tunanin Asad ɗinsa zai yarda ya tsaya wani gardi ya dake sa ba tare da ko riga a jikinsa ba. Idan ma kuma ya tsaya ɗin, baya tunanin zai iya jurewa bulalan duka, saboda ko kaɗan bai san wani abu duka ba tun da ya taso, ballantana kuma ya yi tunanin zai iya daurewa. Haka kuwa dai suka yi sallama a matsayin insha Allah za su zo ranar. Kana suka tashi suka tafi ga baki ɗayansu, dai jikinsu ya yi sanyi saboda kowanne a cikinsu baya tunanin Asad zai iya jure bulalai. Asali ma kallon rago shagwaɓaɓɓen maminsa da kuma mai martaba suke masa. Shi kuwa Lami ɗan Fulɗe suna tafiya ya je ya samu Gimbiya Kaɓe yana mai faɗa mata ta faɗa wa Hadiyar ta sanar da shi yaron da take so ɗin. Muddin da gaske ya shirya aurenta to ya zo a sati mai kamawa za a yi bugun shaɗi. Tukuna ya juya yana mai zuwa ya sanya aka rubuta wasiƙa akan hakan aka aika da ita masarautar yamma domin su kasance cikin shiri. Ita kuwa Gimbiya Hadiyar da har yau take a cikin matsanancin damuwa tun jiya da ta taho daga jihar Wasan, saboda a jiya ma mafarkin Yarima Asad yana mata kuka tare da magiya. Ai kuwa ta yi tsananin firgita a lokacin da saƙon Lamido ya iso wurinta, duk da kasancewar tana kwance ne a tsakiyar gado a lokacin da daddanta ta zo ta faɗa mata da kanta. Bata san lokacin da ta faɗo ƙasa ba, tana mai ɗora hannu a ka tare da sake fashewa da kuka, saboda bata sani ba ko gida da zai yadda ya shiga gasar shaɗin neman aurenta, wanda a ƙarshe kuma ta yanke hukuncin komawa jihar Wasai wurinsa gobe domin ta sanar masa abin da ke faruwa. Yau ɗin ma kawai dan yamma ta yi ne shi yasa ba za ta tafi yanzu ba, wanda hakan kuma ya sanya a lokacin ta sa aka nemo mata Buba ta sanar da shi ya samar musu mota gobe za su koma wurin gida ɗau. Misalin ƙarfe 5:30 na yamma su babban yaya suka iso gida. Kai tsaye yana fitowa daga cikin motar faɗin mami yayi. Da sallama ɗauke a bakinsa ya ƙarasa ciki. Da sauri Asad, mami tare da Al'amin suka zubo masa idanuwansu suna masu amsa masa sallamar, kasancewar gaba ɗayansu suna cikin falon ne yanzu. Shi kuwa babban yaya jiki a sanyaye ya ƙaraso kan kujera ya zauna a kusa da Al'amin. Kana ya buɗe baki yana mai faɗin, "Barka da yamma mami na." "Yauwa, barkanku da dawowa, ya kuma hanya?" Cewar mami tana mai kallon sa tare da karantar yanayinsa. "Alhamdulillah," ya faɗa. Tukunna Asad da Al'amin su ma suka gaishe su suna masu masa barka da dawowa. Da yauwa ya amsa. "Barka da yamma mami na." "Yauwa, barkanku da dawowa, ya kuma hanya?" Cewar mami tana mai kallon sa tare da karantar yanayinsa. "Alhamdulillah," ya faɗa. Tukunna Asad da Al'amin su ma suka gaishe su suna masa barka da dawowa. Da yawa ya amsa musu, kana gaba ɗaya suka yi shiru ba tare da wani ya sake cewa komai ba. Ganin hakan da Al'amin yayi ne ya sanya sa buɗe baki cikin sanyi yana mai faɗin, "Yayan mu, wai yaya kuka kai shiru ne baka ce komai ba?" "To me kake so na ce ne ƙanina?" Babban yaya shi ma ya faɗa yana mai kallon sa, wanda hakan da Asad ya ji ne kuma ya sanya jin ƙirjinsa yayi tsananin bugawa. Shi kuwa Al'amin cikin sanyin murya ya ce, "Ka faɗa mana yadda kuka yi mana a can ɗin." Murmushi babban yaya yana mai kallon yadda Asad ya durƙusar da kai. Kana daga bisani ya buɗe baki cikin ‘yar fara'a yana mai faɗin, "To ai mun gama magana da su kuma sun aminta, yanzu abu ɗaya ne kawai ya rage. Hadiyar ta zamto ta autan maminsa." Da sauri gaba ɗayansu suka ɗago kai zuciyoyinsu cike da farin ciki ta yadda har suka gaza ɓoye sa. Suna masu faɗin, "Menene abin yayanmu?" Ita kuwa mami da ta riga ta fahimci ko menene ɗin, shiru kawai ta yi tana mai ɗan sakin murmushin yaƙi, domin kuwa ba ta tunanin Asad zai iya tsayawa wani ya dake sa. Shi ko babban yaya zamansa ya gyara yana mai fuskantar su, kana ya buɗe baki yana mai faɗin, "Shaɗi shi ne kawai ya rage, wanda shi ma ɗin kuma a yau aka tsayar da ranar da za a yi, wato rana ita yau kenan." "Kana nufin wai sai wani ƙaton ya daki aboki tukuna za a basa ita?" Alamin ya faɗa a firgice yana mai kallon babban yaya. Shi kuwa Asad gaba ɗaya kasa koda motsi yayi a wurin balle ya iya magana, yayin da babban yaya kuma ya saki murmushi yana mai faɗin, "Bulalu ɗaiɗai har guda 30 ma kuwa, amma sai dai kuma ai bana jin ƙanin nawa, ka san na san jarumi ne zai iya shanye ko da 100 ce ma, ba ma 30 ba. Ko ka manta da sunansa ne Zaki?"
Babban yayi karasa magana yana mai kallon Asad tare da ɗan bugar kafaɗarsa don ya fahimci halin da yake ciki. Shi kuwa Al'amin cikin tsantsar tashin hankali yadda kasan shi aka ce za a daka. Ya buɗe baki yana mai faɗin, amma dole ne sai an yi dukan yaya, babu wata hanyar ta mallakar ta bayan ita. To ta yaya za a tabbatar da jarumtarsa a gane zai iya riƙe ta muddin ba a yi hakan ba? Al'adar Fulani ce a haka, don haka dole ne za a yi shaɗi. Zumbur Yarima Asad ya miƙe daga kan kujerar da yake yana mai girgiza kai. Kana ya juya da sauri ba tare da ya iya cewa komai ba. Yana mai nufar hanyar ɗakinsa. Ganin hakan da mami ta yi ne ya sanya ta kiran sunansa da sauri. Mami, na haƙura, ba zan iya tsayawa wani banza ya dake ni ba. Bayan ku ba ku dake ni ba. Ya faɗa cikin wata irin murya ba tare da ya iya juyowa ba. Kana ya ci gaba da tafiyarsa cikin sauri. Ganin hakan da Al'amin ya yi ne ya sanya sa tashi da sauri yana mai rufa masa baya. Amma sai dai kuma yana ƙarasawa cikin ƙofar ɗakin nasa ya ji ya murɗa mata makulli. Hakan ne ya sanya sa juyawa jiki a matuƙar sanyaye yana mai ficewa gaba ɗaya daga cikin falon. Yayin da mami da babban yaya kuma suka ci gaba da tattaunawa akan batun. Shi ko Yarima Asad bai tsaya a ko ina ba sai da har ya isa cikin bedroom ɗinsa. Da sauri ya zame rigar jikinsa tare da singlet ɗinsa gaba ɗaya yana mai tafiya gaban miro. Kallon farar fatar jikinsa da take a wani irin kwance tana matuƙar glowing tamkar wanda ke zuba mata madara ya dinga yi. Ga wasu irin kyawawan gargasa masu matuƙar taushi da baƙi da suka yi wa fatar tasa ƙawanya. Ci gaba da kallon jikinsa ya a cikin miro ɗin yana mai kiyasta yadda zai tsaya gaban wani gardi ya dinga zuba masa bulalai a haka tamkar wani jaki. Hakika ba zai iya jurewa ba. Hakan yana sanya sa fara girgiza kansa yana mai taunar leɓensa na ƙasa da ɗan ƙarfi, yayin da idanuwansa kuma suka kaɗa suka jajazir tamkar gauta. Kansa kuwa tuni ya fara sara masa, zuciyarsa kuwa wani irin harbawa take da tsananin ƙarfi tamkar za ta hudo ƙirjinsa ta fito waje. A hankali ya fara ja da baya yana mai girgiza kansa, a haka har ya ƙarasa jikin gadonsa. Kana ya faɗa kansa ya rafu yana mai zama tare da rumtse idanuwansa da ƙarfi. Tukunna ya ɗaga labbansa cikin wani irin sauti da ya samu ya janyo sa da ƙyar yana mai faɗin, na haƙura da Hadiyal. Muddin har sai wani ya dake ni kafin na mallake ki a rayuwa. Washe gari, ko kaɗan jiya Yarima Asad bai samu ya rintsa ba saboda tunanin nukan da suka yi wa zuciyarsa ƙawanya ta ko'ina, ta yadda har a ƙarshe ya gane cewar yaudarar kansa da ya tunin zai haƙura da ita. Tabbas a jiyan da daddare ya ƙara tabbatar wa kansa da ba ƙaramin so yake yi wa Hadiyal ba. Hakan ne ya sanya su aminta akan zai je zai yi kuma komai muddin hakan zai sa sai mallake ta. Tukunna bayan ya samu ya dawo daga masallaci, bacci ɓarawo ya ɗauke sa. Jihar Kagul. Tamkar yadda Gimbiya Hadiyal ta ga rana haka ta ga dare jiya ba tare da ta iya runtsawa ba. Yau kuwa tun asubar fari ta shirya cikin wata bulun doguwar riga ba tare da ta shafa ko hoda akan fuskarta ba, sai zallar mai kawai. Amma duk da hakan ba ƙaramin kyau ta yi ba, domin kuwa sai ta fito tamkar balarabiya. Tukunna ta fice cikin sauri ba tare da ta ɗau komai ba sai wata 'yar takarda da ta yi rubutu a cikinta kawai a lokacin ƙarfe 6 na safe. Tana fita ko ta tarar da Buba da kuma direban mota suna jiranta. Hakan ya sa cikin sauri ta karasa tana mai shigewa ciki ba tare da ko amsa gaisuwar da Buba yake mata ta yi ba. Tukunna direban ya ja motar suna masu ɗaukar hanya. Jihar Wasai, babban zaure Locust. Sosai Gimbiya Tasmir ta ji ta samu nutsuwa da dangin biyar saboda yadda suka dinga nan nan da ita. Yanzu fargabar ta ɗaya kawai ita ce Hadiyal, domin ko tun bayan tafiyar ta har yau tunaninta ya ƙi ya bar zuciyarta, duk da dai ta fannin jaruminta ma kwata-kwata bata ga alamun ya damu da ita 'yar sarki Fulanin ba, yayin da su kuma suke ci gaba da shan soyayyar su hankali kwance. Sai dai kuma a yanzu ba sa samun dogon lokaci kamar lokacin da suna bakar masarauta. Sosai suka yi sabo da Alawiya mai aikin Ummi a ɗan kwana biyun da suka yi tare. Kana kuma Gimbiya Tasmir take sake lura da yadda suke ibadunsu da sauran mu'amalarsu, abin na matuƙar burge ta. A kowane lokaci cikin tunanin mahaifanta take, sai dai kuma tana ƙoƙari wurin ɓoyewa saboda ganin da ta yi jaruminta baya jin daɗi. A can ɓangaren biyar ma kuwa sosai suka saba da Auta. A kullum kuma idan zai ga Auta ya yi abu wanda ya danganci musulunci sai ya tambaye sa, yayin da shi kuma Auta yake zama ya ta zayyano masa abubuwa ta yadda yake jin addinin na burge sa a koda yaushe. Tun daga ranar da Gimbiya Hadiyal ta tafi har kawo yau kimanin wata 2 kenan, kwana 2 kenan, ya kasa cire ta daga cikin zuciyarsa. Ga tausayinta kuma da ya samu wuri ya zauna, har ma wanda shi kansa ya rasa dalilin da yasa yake jin hakan dangane da ita. Sai dai kuma yana ƙoƙarin ɓoye damuwarsa muddin suna tare da gimbiyarsa, gudun kar ta zargi wani abu. Kaka kuwa sosai take shakkar Gimbiya Tasmir yanzu, asali ma ko kallon cikin idanuwanta ba ta iya yi, wanda hakan kuma ya yi wa gaba ɗaya jama'ar gidan daɗi. Yanzu haka zaune Bir yake akan kujerar da suke a cikin compound ɗin lumshe da idanuwansa. Duk wanda zai gansa a yadda yake yanzu zai yi tunanin ko mafarki yake yi ne, sai dai kuma a zahirin gaskiya babu mafarkin da yake sai zallar tunanin bafulatanar da ya samu gurbi a zuciyarsa. Misalin ƙarfe 10 na safe, motar su Gimbiya Dal ta ƙaraso ƙofar gidan Sheikh Ahmad.
A kuma daidai wannan lokacin Gimbiya Tasmir take zaune akan kujera cikin falo suna iya hira ita da Ummi da kuma Alawiya tare da matar Sheikh Ahmad. Ta ji gabanta yayi wata irin mummunar faɗuwa. Da ƙarfi kuwa ta rumtse idanuwanta tana mai ɗan cizon leɓenta na ƙasa. Kafin daga bisani kuma ta miƙe tsaye zumbur saboda wani irin tunani da ya faɗo mata cikin ranta. Kana ta juya tana mai shirin ficewa daga cikin falon. Hakan da Ummi ta gani ne ya sanya ta faɗin, "Ina kuma zaki ne, diyata?" Cak ta tsaya a wurin da take tana mai ɗan juyowa ta kalli Ummi. Tukuna ta janye idanuwanta ƙasa da sauri tana mai faɗin, "Dama dam zan shiga gadin ne." Gimbiya Tasmir ta samu kanta da faɗin haka a sanyaye, yayin da matar Sheikh Ahmad kuma ta buɗe baki cikin zolaya tana mai faɗin, "Ko kuma wurin masoyi ba?" Da sauri kuwa ta juya tana mai tafiya kanta durƙushe a ƙasa saboda kunyar ta ji ta lulluɓe ta. Ita kuwa Ummi cikin raha ta ce, "Ke tafi abin ki ta rabu da ita. Ita ma nan zaman jiran dawowar nata take yi." Gaba ɗayan su dariya suka sa yayin da ita kuma Gimbiya Tasmir ta fice daga cikin ɗakin. Fitar ta daga cikin falon yayi daidai da lokacin da Gimbiya Hadiyar ta danno kanta cikin compound ɗin gidan ita ma. Take ko idanuwansu suka sarƙe a cikin na juna, wanda hakan kuma ya sanya zuciyoyinsu suka yi wani irin tsananin harbawa tamkar za su gudo ƙirjinsu su fito waje. Ci gaba da kallon junansu suka yi suna masu jin tsanar junansu na lulluɓe su. Kafin daga bisani kuma Gimbiya Hadiyar ta janye idanuwanta daga cikin na Gimbiya Tasmir tana mai fara ɗaga ƙafafuwanta ta doshi wurin da Bir yake zaune. Tunda ta turo ƙofar gate ɗin da ya sauke idanuwansa akan fuskarta ya ja kasa janye su har ta ƙaraso wurin. Tsaye ta yi a gabansa tana mai lumshe idanuwanta. Kana daga bisani ta buɗe su a cikin tsakiyar nasa. Girgiza kanta ta tana mai jifarsa da wani irin kallo da yake nuni da zallar ƙaunar da take masa. Kafin daga bisani kuma wasu hawaye masu tsananin gudu suka balle daga cikin idanuwanta. Tukuna ta buɗe baki cikin muryarta da take cike da rauni tana mai faɗin, "Na dawo gare ka ne domin na nemi alfarma. Ina son ka taimake ni ka tausaya wa zuciyar ta daɗe tana tsimayin jiranka tare da dakon soyayyar karkar ta rasa ka." Ta ƙarasa maganar cikin kuka, wanda hakan kuma yayi daidai da lokacin da Gimbiya Tasmir ta ƙaraso wurin. Tana mai tsaye daga gefen da wurin da Hadiya take tare da zuba idanuwanta a cikin Nabil da kwata-kwata ma shi bai lura da zuwan nata ba. Da sauri Bir ya lumshe idanuwansa yana mai ɗan tsotsar leɓensa na ƙasa, yayin da yake jin sautin murya tana dukan har zuciyarsa ta yadda har hakan yayi sanadin tsanantar gudunta. Tukun daga bisani ya sake buɗe su cikin wani irin yanayi yana mai sake jefa su a cikin na Hadiyal. Ita kuwa Hadiyal ba tare da ta damu da ganin Gimbiya Tasmir da ta yi a gefenta ba, ta ɗago hannunta tana mai miƙa wa Bir takardar da take riƙe a jikinsa. Kana ta buɗe baki idanunta na zubar ƙwalla tana mai ɗora da faɗin, "Al'adunmu na Fulani na da bambanci da sauran al'adu, da yawa kuwa daga cikinsu shine babu mai taɓa mallakar yarinya da aure face ya jure bugun bulalin shaɗi. To a jiya ni ma iyayena suka tsaye da ranar da masu neman aure na za su buga tasu gasar, wanda hakan kuma shine yayi silar dawowa ta a yau, saboda mahaifina ya sanar da ni cewa na shaida maka ka zo a buga da kai. Hakan yasa na zo domin na shaida maka da abin da yake a ciki." Ta karasa maganar hawaye na ci gaba da zuba a cikin idanuwanta, yayin da Gimbiya Tasmir kuma jikinta ya ɗauki wata irin kyarma, sai dai kuma har yanzu bata iya farta komai ba sai aikin kallon Bir kawai da take yi. Tukuna ita kuma Gimbiyar Hadiyar ta ɗora da faɗin, "Ga wannan takardar ka karɓa, kwatancen gidanmu ne a ciki, za kuma a yi gasar ne nan da kwana 6 masu zuwa. Na roƙe ka, kar ka ce ba za ka karɓa ba, ka tausaya wa zuciyar ta haukace a kan sanka ka karɓa. Idan kuma har ka ƙi, ni ina mai baka tabbacin mutuwa zan yi gida am, saboda bugun zuciyata zai tsaya ne." Ta karasa maganar cikin wani irin kuka abin gwanin ban tausayi. Shi ko Biyar sosai ya ji jikinsa ya sake mugun sanyi. Wani irin abu yake ji yana fusgarsa akan yarinyar, yayin da zubar hawayenta da yake gani kuma yake ƙona zuciyarsa. Ba tare da Bir ya janye idanuwansa daga cikin nata ba, ya miƙa mata lallausan tafin hannunsa, yana mai limshe idanuwansa a lokacin tare da fesar da iska. Tukuna daga bisani ya sake buɗe su a cikin tsakiyar nata, wanda hakan da Gimbiya Tasmir ta gani ne kuma ya sanya ta ji tamkar za ta kife a ƙasa saboda yadda ƙafafuwanta suke rawa. Kafin daga bisani kuma wasu irin hawaye masu tsananin gudu suka balle daga cikin idanuwanta, domin kuwa a yanzu ta tabbatar da jarumi ya tashi daga nata ya koma na wannan bafulatanar, saboda ita kanta ta hango zallar azababbiyar soyayya da bafulatanar a cikin idanuwansa a tsayuwar da ta tana kallon sa a yanzu. Sai dai kuma bata tabbatar da zargin nata ba har sai da ta ga miƙo hannunsa da yayi. Tuni ta ji nadamar biyonsa da ta yi, ta baro kowa nata gaba ɗaya ta lulluɓe ta. Lokaci ɗaya ta ji zuciyarta ta yi matuƙar rauni. Ganin da ta Gimbiya Hadiyar ta ɗora masa takardar a cikin tafin hannunsa, shi kuma ya rumtse ta yana mai ɗora tafin hannun nasa akan cinyarsa ne ya sanya ta fara ɗaga kafafuwanta da suke rawa tana mai matsawa kusa da shi ba tare da tana ganin ko cikakken gabanta ba. Ba zato ba tsammanin Bir ya ji saukar muryarta da take tafe da shekar kuka tana mai faɗin, "Ina son ka tuna alƙawarin da ka yi wa iya, ka kuma tuna alƙawarin da ka ɗaukar min kafin mu zo nan. Ashe dama za ka iya juya min baya jarumi, ashe dama za ka guje ni tun kafin tafiya ta yi nisa. Ka tuna irin sadaukarwar da na yi domin ka, ka tuna yadda na bar komai nawa tare da kowa nawa na biyo ka. Hakika idan ka bar ni zuciya ta bugawa za ta yi jarumi."
Ta karasa magana cikin matsanancin kuka mai sosa zuciya da ruhi tare da ban tausayi. Shi ko Biyar da ya ji sautin muryarta a sama, a wani irin matuƙar firgice ya ɗago kansa yana mai watsa idanuwansa a cikin nata. Lokaci ɗaya shi ma jikinsa ya ɗauki kyarma da kakkarwa. Kana kuma hankalinsa ya bala'in tashi saboda furucin da ya tana yi tare da hawayen da ya ga suna zuba daga cikin idanuwanta. Sai dai kuma bai san dalilin da yasa ya ji ya kasa yadda takardar da ke rumtse a cikin tafin hannunsa ba. Asali ma ji yake ba zai iya yadda tan ba. Ganin yadda hankalinsa ya tashi da Gimbiya Hadiyar ta yi ne ya sanya jikinta sake tsananin ɗaukar kyarma ita ma, lokaci guda kuma ruwan hawayenta suka sake tsinkewa da bala'in gudu. Kana daga bisani ta buɗe baki cikin tsananin kuka tana mai faɗin, "Na fara son ka tun kafin na san me so. Na taso da burin ganin ka tare da muradin jin sautin muryarka. A kullum daren duniya da kai nake kwana a cikin bacci na, na ci wahala iyakar wahala akan soyayyarka. Na ki kula kowane irin namiji saboda ina ganin tamkar idan ne haka na ci amanar ka ne. Gaba ɗaya ahalin gidanmu tun daga kan dangina har zuwa kan hadimai duk sun san da labarin. Hakika idan ka ƙi ni zuciyata za ta buga Gidaɗo am. Ka so ni tamkar yadda nake son ka saboda ina tsananin buƙatar ka a cikin." Da sauri Gimbiya ta ta katse mata tata maganar ta silar ɗorawa daga inda ta tsaya. Cikin matsanancin kukan tausayin kanta tana mai kallon fuskar Bir ta ɗora da faɗin, "Ka sani, na fi Hadiyar buƙatar ka a cikin rayuwa, domin kuwa ita tana da iyaye, tana da yayye, tana da ƙanne, kana kuma ahalinta na tare da ita, amma ni kuma fa ba ni da kowa, ba ni da komai sai kai, kai kaɗai ne gata na, ban san kowa ba bayan kai a cikin ƙasar nan. Na sadaukar da nawa gatan, iyayena, matsayina tare da komai nawa domin ka, amma ita Hadiyar fa tana da duk abubuwan da na lissafo waɗanda ni ba ni da su. Bata rasa komai ba ta silar su san ka. Wallahi idan ka bi ta ka bar ni zuciyata za ta buga jarumi, idan kuma har na ci gaba da rayuwa a doron duniya to ka sani zan ƙare rayuwata a cikin nadama tare da nana sanin abin da na aikata a kanka. A'a Gidaɗo am, kar ka yarda da duk abin da ta faɗa, domin kuwa ko ni ma da nake da kowa muddin babu kai a cikin rayuwata tamkar bani da kowa zan koma. Kuma ka sani na fara son ka tun kafin ta soka. Wallahi tallahi idan har ka ƙi ni mutuwa zan yi Gidaɗo am, saboda duniya da jama'ar cikinta za su yi mani dariya." Ta karasa magana cikin matsanancin kuka mai matuƙar sosa zuciya da ban tausayi. Shi kuwa Bir da ƙarfi ya rumtse idanuwansa, jikinsa na wata irin kyarma. Sosai yake jin kukansa na matuƙar taɓa masa zuciya. Lokaci ɗaya ji kansa yayi wata irin bala'in sarawa. So yake gane wacce tafi zamantowa abin tausayi a cikinsu, amma gaba ɗaya ya ji ya kasa bambancewa. Jin da ya yi sautin kukansa na ƙara tsananta ne, ya sanya sa buɗe idanuwansa yana mai faɗin, "Na roƙe ku gaba ɗayan ku ku tafi ku bani guri, muddin ba so kuke nitawa zuciyar ta buga ba kafin taku ta buga." Kallonsa dukansu su biyan suka yi kafin daga bisani kuma Gimbiya Hadiya ta buɗe baki tana mai faɗin, "Ka sani har abada kana cikin zuciyar Hadiyar, don haka zan tafi, amma ina tsimayen zuwan ka nan da kwanaki 6 masu zuwa, wato ranar Talata." Ta karasa magana tana mai juya ta tafi da sauri. Ita ma Gimbiya Tasmir a guje ta doshi cikin lambun gidan tana mai sakin wani irin kuka mai matuƙar sosa zuciya da rai. Tana kuka wanda ya kasance na tausayin kanta, domin kuwa ta gama aminta da Bir ya kamu da son Hadiyar, wanda ita kuma ba za ta taɓa jurar hakan ba. Shin me yasa na aikata haka? Me yasa na zaɓi namiji akan iyayen da suka kawo ni duniya, suka kula da ni, suka bani farin cikin su da rai da zuciyarsu? Shin a wani hali kike ciki yanzu Amina? Ta yi furucin da ƙarfi kana kuma cikin tsananin kuka tana mai zama akan kujera. A ɓangaren Yarima Asad kuwa, tsaye yake a cikin falon sa yana ta kai kawo, hannunsa riƙe da wayarsa da yake kallon sikirin ɗinta lokaci bayan lokaci. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci irin tashin hankali tare da matsanancin ɓacin ran da yake ciki, wanda hakan kuma ya faru ne ta salar kiran wayarsa da yaran da ya sanya su yi masa ganin gadin Hadiyar da suka yi, suka shaida masa cewar ta zo gurin gayan nan yau, wanda kuma sun san hakan ne ta sanadin biyo bayansu da suka yi a mota. Hakan ne yasa suna sanar masa ya miƙe tsaye cikin matsanancin ɓacin rai tare da tashin hankali, yana mai jiran kiransu su shaida masa da tafiyarta domin su je ya je gurinsa. Su kuwa da suke a can ɗin suna ganin tashin motarsa suka kira sa don su sanar da shi. Hakan ne ya sanya su fitowa cikin sauri tare da fushi yana mai tunkarar compound ɗinsu. Da ƙyar sassafa ya ƙarasa bakin ƙofar motarsa yana mai buɗe ta ya shiga. Tukunna ya mataki yana mai juya ta a cikin sauri, kana ya take ta da matuƙar mahaukacin gudu yana mai ficewa daga cikin fat ɗinsu. Da matuƙar sauri Alamin da yake shigowa ya kauce masa, domin kuwa ko kaɗan ya hana ya bige sama. Amma kwata-kwata ko kaɗan bai lura da hakan ba. Yayin da Al'amin kuma ya bisa da ido cikin tsantsar firgici da tashin hankali, kana kuma da tunanin wurin da zai tafi a haka. Cikin mintunan da ba su zarce 20 ba, duka ya isa ƙofar gidansu Sheikh Ahmad ta kwatancen da yaransa suka yi masa. Buɗe murfin motar ya a wani irin zafafe yana mai bamosa. Kana ya fara dosar gate ɗin gidan gadan-gadan. Da ƙarfi ya hankaɗa gate ɗin yana mai danna kansa ciki ba tare da ya tsaya wani neman izini ba, wanda hakan kuma ya sanya Bir da yake lumshe da idanuwansa ya buɗe su da sauri saboda ƙarar da ya ji.
Take kuwa idanuwansa suka sarƙe cikin na juna, wanda hakan kuma ya yi daidai da harbawa zuciyar Yarima Asad da azabar ƙarfi. Shi kuwa mai gadi da sauri yayo kansa yana mai faɗin, "Lafiya dai malam?" Mugun kallon da Yarima Asad ya watsa masa da jajayen idanuwansa ne ya sanya sa ja da baya da matuƙar sauri. Tukunna shi kuma ya ci gaba da tunkarar wurin da Bir yake, har lokacin suna kallon cikin idanuwan juna. Zama ya akan kujerar da take facing ɗin wacce Bir yake zaune a kai, yana mai ci gaba da kallonsa. Shi kuwa Bir ganin hakan da ya yi ne ya sanya sa lumshe idanuwansa, yana mai nuna tamkar bai san da zamansa a wurin ba. Ba ƙaramin firgita Yarima Asad ya yi ba da kyawun Bir ɗin. Hakan ya sa ya ci gaba da kallonsa tun daga sama har ƙasa, yana mai so ya gane ta wurin da ya fi gayen kyau. Amma kwata-kwata ya kasa gano hakan. A taƙaice dai, gaba ɗaya ma ya kasa bambance tsakanin shi da Bir wanne ya fi kyau. Hakan ne ya sanya ya ɗago kansa yana mai bin gidan nasu da wani irin matsiyacin kallo tamkar ya ga kashi. Tukuna daga bisani ya ƙara sauke ganinsa akan kayan jikin Bir ɗin. Kana ya buɗe baki cikin muryarsa mai cike da ɓacin rai a cikinta, yana mai faɗin, "Kai dama ka san a wannan ɗin akurkin gidan wanda ko wurin ajiyar karnuka na ya fi sa daraja kake rayuwa, shine kuma har kake tunanin zaka iya takara da ni?" To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi. Bismillahir.